Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 63 na marubuciya Bili Yasfari, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Bayan shekaru 25 abubuwa da dama sun faru wanda inda ya mumini ya nazarin su zai faɗakantu a cikin su yawa azantu inda ya kasance nagari ne. Musamman a cikin rayuwar Rashida da mahaifiyarta, da idan ka zauna kai nazari zaka fahimci dalilin da ya hana Rashida yin karatu. Ta ce aure take so har ta auri Nuruddin. Mahaifiyarsa ta turo mata aljanu suka ɗauke ta suka kawo ta garin Borno. Har hakan ta ja iyayenta suka baro garin su cikin kaddarawar Allah, kuma aka sake haɗa su gari ɗaya da inda yarsu take. Kuma ta Allah ta zo ta afka kan mahaifinta da aka tsaro cewa nan ne ƙasar da za a rufe shi. Dan bayan Umma ta kammala ta kafa, sai Daɗi ya sake bujurowa da buƙatar ɗansa akan yana son Rashida ta tsaya a nan ta ci gaba da karatu har lokacin da Allah zai dawo da mijinta. Ba dan su Baba Balarabe yana so ba suka sake amince masa a karo na biyu bisa sharaɗin duk lokacin da mijin nata ya dawo dole za ta ajiye karatun ta koma hannunsu dan su mayar masa da ita. Wannan dalilin yasa ita ma Umma ta ce ba za ta koma ba, za ta zauna da ita dan ita ma ba za ta idan ita ma ta tabbata dan ita ma ta bata gudunmawa wajen cikawa baba burinsa na ganin ta yi karatu mai zurfi kamar yadda ya so. Kasancewar tana da yancin kanta yasa babu wanda ya tilasta mata akan sai ta koma. Suka yi mata fatan alkhairi. Cikin sati 2 da ta Nura ya kammala shirye-shiryen komawa ta makaranta tare da sama mata mai lesin na musamman da zai taimaka mata dan JS3 ya ce a kai ta. Duk da kuwa ƙoƙarinta bai kai can ba, nan take ta fara karatu kayan da nayin cikin jajircewa da ƙaunar cika mahaifinta burinsa. Ami kuwa tun ta dakatar da Umma akan aikin da take mata, ta sa aka samo mata wata, sai ya zamana Umma ba ta aikin komai a gidan in ba kula da gyara ɓangaren da suke ba. Da ɓangaren da suke kwanciya, don ko girki Ammi ke sa ana kai musu nasu daga ɓangaren ta idan an dafa. Dadi kuwa ko da yaushe cikin kulawa da su da yi musu hidima yake. Kwatsam ranar da ya samu Ami da zancen yana son ya auri Umma saboda shi dai yana tsananin tausayinta a ransa. Nan tun da baba ya rasu har yanzu ta kasa komawa daidai, kuma shi a ganin sa idan yayi hakan yayi jihadi sosai tunda bata wuce yin aure ba. To bai ga amfanin ta zauna a haka ba. Asali ma yana tunanin idan har tana da sha'awar yin aure wanda zai iya damƙawa amanarta kuma ya riƙe ta hannu biyu. Hakan ya sa zuciyarsa ya ji ya amince 100% don tabbatar da ya riƙe amanar su hannu biyu kamar yadda ya ɗauka zuciya ba ta da ƙashi, kuma shi kishi gaskiya ne. Na haka wannan lokacin Ami sai ta ji ba daɗi a ranta, amma sai ta danne zuciyarta ta ba shi goyon baya tare da ƙarfafa masa wajen aikata hakan. Kwana biyu ta yi tunda Daɗi ya maganar bata samu sukuni da bata samu sukuni ba, kuma bata samu sun haɗu da Umma ba saboda abin da take ji na taso mata a ƙasan zuciya, saboda kada ta yi abin da ba daidai ba. Daga ƙarshe kuma ta saki ta roƙi Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Hajiya Nafisa kuwa da ta ji babu irin masifar da bata yi ba ta habaice habaice. Tun bata san abin da ke faruwa ba dan bai riga sanar da ita ba har ta sani. Ta yi matuƙar girgiza haɗe da nuna kin amincewarta, amma Ammi ta lurar da ita tare da lallashinta har sai da ta amince. Ba wata samu matsala ba ta ɓangaren yan uwanta da na baba saboda ganin dattakon da cancantar Daɗi su ma suka amince. Nan take Daɗi ya sa aka rushe sashin da take da wasu wurare na cikin gidan, ita ma aka fitar mata da ɓangaren ta. Abin ka ga mai arziki, cikin sati 2 aka kammala komai har ɗaurin aure ba tare da wani gardama ba. Duk wannan abin da ya faru bisa amincewar Darta da taimakonsa Daɗi ya yi. Hakan kuma daga shi har Fatima sun yi farin ciki sosai ba tare da wata matsala ba. Rashida ce kawai take jin kunyar hakan, tana ganin kamar hakan da aka yi ba kyautawa Ammi ba. Bayan duk taimakon da halaccin da ta musu ita da ɗanta, har sai da Ammi ta zaunar da ita ta nuna mata hakan ba illa ba ne, tunda musulunci bai hana ba, sannan ta fara samun sakewa. Duk da a koyaushe idan Hajiya Nafisa ta haɗu da ita har mahaifiyarta a cikin jifansa take da miyagun kalamai cewa wai Rashida ta yi cikin shege ne, shi yasa ta gudu. Su ma da abun kunya ya ishe su, sun kasa gano uban da ɗan da ke cikinta, sai suka biyo bayanta. Hatta ma Little da bai san komai ba, kullum cikin kyararsa take, tana aibata sa a gaban 'ya'yanta, tana kiransa da shege wanda ba a san ubansa ba. Hakan yasa har 'ya'yanta ma ke kiransa da hakan, amma da yake bai san komai ba, baya damuwa. Haka rayuwa ta ci gaba, Rashida na samun kulawa da kuma gudunmawa sosai wajen karatunta, daga ita har ɗanta ta ɓangare biyu, wato Daɗi da kuma Darta. Dan tuni shi ma Little Darta ya sa shi a makaranta. Lokacin ita ma Fatima tana nan tare da katon ɗanta, suka raɗa masa suna Bashir, wato suka yi wa baba takwara. Wannan ba ƙaramar kima da daraja ya ƙara jawo musu ba a idanuwan Umma da Rashida har ma da 'yan uwansu. Sun yi matuƙar farin ciki da jin daɗi sosai a ransu, har ma suna ganin a duniya yanzu ba su da masoya da suka fi su Daɗi da Darta Nura. Nan ta ɗaya ɓangaren Rashida, tun tana da kwan dawowar mijinta zuwa gare ta ita da ɗanta, har ta cire rai gabaki ɗaya, ta tattara wata rayuwar aure da ta taɓa yi a baya da ma auren ta ajiye su gefe, ta ci gaba da karatunta ita da yaronta. Sai dai duk da hakan, daidai da rana ɗaya bata taɓa yarda ta yi wani abin da zai keta mata martabarta ba da kuma darajar aurenta ba har ta kammala sakandare. Lokacin Little na primary 2, amma babu wani labarinsa. A lokacin Fatima har ta yaye Bashir da suke kira Abbati, ta sake samun ciki, ta haifi 'yan biyu duka mata, inda aka bar su da sunansu na asali, wato Hassana da Husaina. Murna kan wajen Darta da Fatima ba a misaltawa. Gashi dai sannu sannu cikin iyawar Allah su ma sun fara tara nasu 'ya'yan da suke matuƙar ƙauna. A cikin shekaru 3 kacal Allah ya azurta su da 'ya'ya uku. Babu wata wahalar reno da Fatima ke sha saboda Rashida na nan. Duk wata kulawa da yaran za su buƙata tana ba su tamkar ita ta haife su. Shekarar Rashida ɗaya tana jiran sakamakon jarabawar tasu ta fito, kuma cikin taimakon Allah ta nasarar lashewa na kowane darasi da kyakkyawan sakamako. Ranar da ga ita Umma sun yi kuka sosai cike da san ina ma baba na da rai ya ga yadda ta fara taka mataki na biyu a karatu da kyakkyawan sakamako. Godiya kuwa sun yi wa Darta da Daɗi da Ami ba adadi, har sai da suka fara jin kunya. Umma da Ami kuwa ba za ka taba ganin su ka ce kishiyoyi ba ne, domin akwai tsantsan fahimta da mutunta juna tsakanin su. Hakan ya ƙara wa Hajiya Nafisa tsanar Umma da Rashida da ma Little ga baki ɗaya. A ɓangaren su Babba ma, a cikin shekarun ne Allah ya sauƙi Nusaiba matarsa lafiya, sai dai ba a samu namiji ba kamar yadda ya so. Allah ya azurta su ne da samun ya mace kyakkyawa kamar ta sakda Nusaiba. Babba ya raɗa mata suna Rashida. Yana matuƙar son yarinyar fiye da tunani saboda sunan da ya sa mata. To da dama yakan tuna da baba da kuma yarsa Rashida duk sanda aka ambaci sunan yar tasa da ta sunan Rashida. Wannan yasa ko kadan baya son jin kukanta balle abin da zai taba mata rai. Haka ma gabaki ɗaya ya kasa manta da gudan jininsa da ya kasa samun labarinsa. Lokacin da ya tuntuɓi ma'aikatar da aka tura su ƙasar waje don ƙaro karatu akan labarinsa, sai suka goye masa ainihin halin da ɗan nasa ke ciki. Domin ko da Nuruddin suka isa ƙasar waje, bayan an ba su wajen zama, sai ya nemi wayarsa sama da ƙasa ya rasa. Gashi ga baki ɗaya waɗanda aka haɗa su da su zama 'yan jihohin kudu ne a can Najeriya, babu wanda ya sani a cikinsu. Asali ma ga baki ɗayansu babu ruwansu da shi, saboda shi kaɗai ne Bahaushe. Sai suka nuna mishi halin su ƙarara na ƙyamar jinsin da ba nasu ba, musamman ma da ya kasance musulmi ɗan arewa, duk kuwa da ƙasarsu ɗaya. Hakan ya sake jefa shi cikin wata damuwar akan wacce yake ciki. Yana son ya san halin da ake ciki a nan gida Najeriya, amma ba shi da waya. Kudaden sama da ya zo da su ga baki ɗaya an sace, balle ya samu ya siyi wata. Wata irin walalliyar rayuwa ya fara yi a ƙasar, da kuɗin ma da zai samu ya amfani da su babu. Ana haka ɗaya daga cikin ƙabilun da yake tare da su ya fara ƙoƙarin jawo sa jiki, yana son taimaka masa da sunan tausaya masa, amma zuciyarsa ba shine dalilin silar taimakon da yake yi masa ba. Kawai yana so ya ɗora sa akan hanyar da za ta hana shi karatu ne, balle ya samu ya yi abin da ya kawo shi har ya koma ƙasarsa a yi alfahari da shi. Sai dai duk da haka Nuruddin bai taɓa wasa da karatun da tuni suka fara yi ba a fannin koyon likitanci.
Musamman idan ya tuna da halin da ya baro mahaifiyarsa a ciki, sai ya ji ya ƙara samun ƙwarin gwiwar mai da hankalinsa sosai. Hakan ya sa ya zama kusan shine zakara kuma zakakurin da ya fi kowanne ɗalibi a makarantar, tun daga kan fararen fata har zuwa 'yan uwansa baƙaƙe. Wannan abin ya ƙara bakantawa na tare da shi rai, ganin shi ba kowa ba ne a cikin su, amma a ce ya zarta su ƙoƙari a cikin aji. Don haka suka sake ɗaukar ɗamara wajen ganin sun dukurkushe shi ta hanyar jansa a jiki. Sun yi amfani da yawan damuwar da yake shiga wajen ganin sun jawo ra'ayinsa ta hanyar zagayawa da shi wajaje masu ban sha'awa da ɗaukar hankali a ƙasar, wanda a nan take suka fara zuwa kulob-kulob da shi, suna nuna mishi hanyoyin shaye-shaye, ƙwayoyi da barasa da sunan za su taimaka masa wajen rage damuwar da yake ciki. Yau da gobe babu abin da ta bari. Tun Nuruddin na jin ba zai iya yin hakan ba ya fara sha'awar aikatawa ba tare da ya ankara ba. A koda yaushe yakan zauna yana ƙoƙarin tunano gida da abin da ya faru, sai ya ji ya kasa tuna komai. Saɓanin da da kullum cikin tunaninsa da abin da ya faru tsakaninsa da matarsa yake. Wani abu da ya sake ɗaure masa kai shine yanda baya son tunawa da ƙasarsa ga baki ɗaya balle ahalinsa. Shi yasa nan take suka samu nasarar juyar da shi yanda suke so. Idan ma ya ce zai zauna ya tuna wani abu a kansa, sai ya ji kansa na matuƙar sara masa. Da ya jima sai ya fara ciwo. Ba zai ji ya samu sauƙin hakan ba sai ya ɗauki barasa da tuni ya amince da takan rage masa damuwa ya sha. Gabaki ɗaya rayuwarsa ta gurɓace, amma wani ikon Allah babu abin da ya sauya ta ɓangaren karatunsa. Zai iya sha ya bugu sosai sannan ya je si ta yi masa dariya yana wasakewa, zai je ya nemi topic ɗin da aka yi ya yi research a kai, kuma nan take zai fahimta. Idan ma ya kasa zai je ya nemi malamin duk inda yake ya sake masa bayani. Malamai da yawa na mamakin halin yaron da ya jefa kansa a ciki, wanda shi da kansa idan an tambaye sa ba zai iya faɗar dalili ba. Iya abin da zai iya faɗa a kai shine baya son tuna komai a kansa, ahalinsa da kuma ƙasarsa. Idan kuma ya yi yunƙurin hakan, to halin da zai tsinci kansa a ciki shine zai haifar masa da shan giya don ya samu ya magance shi. Haka rayuwar Nuruddin ta ci gaba da kasancewa ba tare da mahaifansa sun san komai ba. Su kuma jami'an da ke kula da lamuran karatunsu babu abin da ba su sani ba. Duk da iya matakan da ya kamata su ɗaukan masa suna iya ƙoƙarinsu, amma hakan ya faskara. Ganin yana karatunsa yadda ya kamata, ɗabi'arsa ce kawai ta gagara gyarawa daga yanda take yanzu zuwa yanda take a da, yasa suka ƙyale shi. A ƙa'ida tsarin karatun nasu shekara 6 za su yi a can sannan su kammala, amma bayan shekara 3 za su dawo gida hutun wata 1 sannan su koma su ƙarasa sauran shekaru 3. Lokacin da suka shekara 3 a can aka tashi dawowa hutu, Nuruddin kafewa ya kai da fata shi babu inda zai je. Babu irin yanda ba a yi da shi ba, ya ce shi gabaki ɗaya baya buƙatar hutun balle har ya koma ƙasarsa. Kasancewar yana da matuƙar ƙoƙarin da tun daga ɗaliban makaranta zuwa malaman babu wanda bai san shi ba. Don haka sai yan uwansa mazauna Kano da suka zo tare suka je suka sanar da wani malamin halin da ake ciki. Ko da ya je shi ma ya masa magana, irin amsar da ya ba su ita ya bashi. Nan take malamin ya je sanar da shugaban makarantar da yake mace ce kuma ba musulma ba, ta sa aka kirawo mata shi ta yi masa magana. Ta yi iya juyin duniya akan ya bi yan uwansa amma ya ki amincewa. Daga ƙarshe ma sai ya fara riƙe kai. Alamun maganar tana neman saka shi cikin damuwa. Hakan ya sa suka bar shi, suka ce ba za su sake mishi magana ba, su bar shi kawai ya zaman shi, saboda su a wajen su kowa na da 'yancin kanshi. Su bar shi yayi dukkan abin da yake so. Haka sauran ɗaliban suka tafi cike da farin ciki za su ga ahalinsu da iyalansu bayan tsawon shekaru 3 da suka share a waccan ƙasar. Babba na samun labarin dawowarsu cike da farin ciki ya sanar da Babba Usman. Kwana da yini suka yi suna jiran isowarsa a gida, amma shiru. Wannan dalilin ya sa Babba ya iske Babba Usman har gida cike da damuwa. Ya sanar da shi cewa tunda suka ga bai iso gida ba to tabbas ba lafiya ba. Ya kamata su je su tuntuɓi manyan su su ji me ke faruwa. Ba ƙaramin tashin hankali Babba ya shiga ba lokacin da ya ji labarin cewa Nuruddin ya ki amincewa ya dawo ya sai sun kammala karatun gabaki ɗaya nan da wasu shekaru 3 masu zuwa. Kusan faɗuwa zaune yayi daga tsayen da yake sai da Babba Usman ya saurin riko shi. Ba abin da ke fita a bakinsa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas jikinsa yanzu na bashi akwai abin da ke faruwa akan ɗansa wanda ake ɓoye mishi.
Ai kuwa da ya matsa lalle sai an sanar da shi dalilin da ya sa hakan zai faru, suka sanar da shi gaskiya halin da Nuruddin ke ciki, dan ba za su iya ci gaba da ɓoye masa ba a matsayin shi na uba a wurin shi. Kuma suka sanar da shi cewa yana cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma yana mai da hankalinsa ga karatun sosai, don haka ya kwantar da hankalin shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.